Da fatan ka yi min zane na.
Ina na hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an ɓata. Yar aikin gida na, yar aikin gida na.
Kai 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 kai, ƙawata. Irin wannan sammako haka? In ce da lafiya ko?
Wallahi lafiya lau Sakina, dole ce ta sa. Ina ce mai gidan yana cikin ne.
Lafiya ƙalau. Jafar? Jafar ya fita tun da safe, kin san shi da sammako. Tun ƙarfe 7 ya fita.
To, yanzu dai maganar da muka yi da ke kwanaki shine dai yau na ce bari in cika alkawari zancen yar aiki da muka yi. Ga ta na kawo miki, sunanta Zara'u.
To, amma a cikin ka'idodin da na zayyana miki na irin 'yar aikin da nake buƙata, to ai wannan bata zo da ko guda ɗaya ba. Maimakon hakan ma sai munanan abubuwan da nake gudu shi na gani a tattare da ita.
Kinga, kar ki damu. Na san matsalar ki. Ban zo da ita ba sai da na magance dukkanin damuwarki.
Kin ga ƙawata, gaskiya ba zan aminta ba. A ce a kawo 'yar aiki cikin gidan nan ɗanya cakaf. A matsayin 'yar aiki a cikin gidana?
Kin ga Sakina.
Ba zai yiwu ba.
Ki saurare ni. Wannan yarinyar ba ta da wani damuwa. Duk na magance dukkanin wata damuwar ki fa kafin in ɗauko ta in kawo ta. Kin ga Zara'u, tashi ki fita waje ki jira mu.
Ina jin ka.
Yanzu ke mace mai mutunci ki zauna a cewa kina girki a cikin gidan nan. Shi yasa naga kawai ya kamata in je in ɗauko miki yarinya ƙarama mai ƙananan shekaru ta zo ta dinga taya ki wanke-wanke, goge-goge, in share-share haka, ke har girki ma irin na zamani sai ta dinga yi miki tana kawo miki. Amma har yaushe zaki zauna kina zubar da mutuncinki?
Gaskiya ne, duk abin da kika faɗa haka ne. Amma kin ga ni ba zan aminta da wannan ba, a ce kullum mijina ya waye ga yana buɗe ido yana kallon irin wannan fuska haka ba. Ba zai yiwu ba. Kin san maza ba su da tabbas.
Namiji. Yanzu ke mijinki har yaushe kina tare da shi kina kusa da shi zai dinga kallon wannan yarinya karama? Zubin ƙauye ce fa. Har yaushe za ta wani killiya da ma mijinki zai kalle ta a ina? Ina wankan yake?
Ke shegun suna ƙauye, bari in gaya miki.
Haka ne, amma ni kawai buƙata ta ki amince, amma kada ki taɓa tunanin ma mijinki zai so wannan yana tare da ke. Ha.
To, aminiyata. Na amince. Amma dai ina da sharuɗin da ya kamata in gindaya mata ko in gindaya miki.
To, ina jinki.
A kai, bakin mutum gilahin mata. Kana tafiya ana cinikinka. Kai. A'a, Allah ya faranta ma in ji Sakkwata. Allah ya ma yawan rai. Wannan tawa da kasa. Wallahi haka zuciyarka take.
Ƙwarai kuwa.
Allah.
Zago ɗan dakata da kirarin nan naka. Baƙuwa muka yi a gidanmu?
Eh, baƙuwa aka yi. Ai wata farar tattabara ce. Ta yi fiffike. Ta shigo gidan nan tare da ita da antibinta.
Kai, antibinta baka ce?
Ƙwarai kuwa.
To gaskiya babu shakka zabarina ya kusa zuwa ƙarshe.
Eh, kai yanzu lelin kaya kake kenan.
Har iya wuya ma kuwa.
To kaga yarinyar nan kakarta ta yanke saƙa. Kuma ta shigo gidan nan da kafar dama. Yarinyar nan da Sa'adatu ma ya kamata a kiranta sa'ar mata.
Sunanta kenan?
To ai ko da tana da wani suna daban, da wannan ya kamata a kira ta.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ba ma haka za a yi ba. Zuwa zan yi na bayyana mata wannan abu tankan dare yayi.
A dan Allah karka, ba na son ka har gitsa min wa iyali da wannan kamannin naka. Ka batta ta natsa mutumina.
Eh, haka ne, kaga kuma an yi sakaci da ba a kai ni gidan zuba.
Maso, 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 maso kusa, maso.
Kina ji na? Hajiya ta amince. Don haka sai ki bi ta so da ƙafa. Amma dai yanzu ta gindaya wasu sharuɗa za ta iya gaya miki.
Duk abin da yake so zan yi mata.
Hajiya Sakina, sai ki mata bayani.
To juyo. Kinga, daga yau hodin da kika saka a jikin fatanki, kin daina shafa hodar nan daga yau matuƙar kina cikin gidan nan. Sannan kin gane jan baki da kika lafta bakin ki, ni in sa ke ki saka ba zai kina aiki a ƙarshe a cikin gidan nan ke ki saka ba. Sannan sharadi na biyu kuma, in ina tare da mijina, duk inda kike ki tsaya a gurin, kada ki motsa, kada ki tunkaro inda nake da mijina. Sannan kuma zamantakewarki a cikin gidan nan ba abin da zai haɗa ki da mijina face gaisuwa. Idan kika yadda wata ma'amala ta haɗa ki da mijina, zan yanka wuyanki. Sannan umarnin yi ko hani yana hannuna, saboda duk ikon da yake cikin gidan nan a hannuna yake. Sannan ni ɗin nan ni zan zaɓa miki irin kwalliyan da zaki ke yi da kuma irin kayan da zaki dinga sakawa. Kin ji? Kin ji? Wallahi idan na ga abubuwan da nace ki ba haka kike ba, wallahi yin cikin miki cikin out a wajena ba matsala ba ne. A cikin sakan ɗaya da ki koma inda kika hoto. Ba mutunci ba ne da ni. Ba mutunci ba ne da ni. Idan na ganki a gidan nan mijina na nan kina fara'a, kina dariya, wallahi sai na kashe ki. Na kashe ki wallahi.
Ba komai. An gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Ayi wa Hajiya godiya anti.
To, Hajiya Sakina ba ta da wata matsala. Idan ke kika so ki samu matsala da ita, za ki samu. Ni da kin ga tafiya zan yi in barki gidan nan, ba ci gaba zan yi da zama da ke ba. Yanzu ma tashi zan yi in tafi. In ki ra'ayi ki bi ta, in baki ra'ayi ba ko da zaki fita ma ban san an yi ba. Ni dai zan tafi.
Alaikum salam.
A'a, antinta, kada ki ce tafiya zaki.
Yar aiki ne na kawo muku, ga ta nan sunanta Zara'u, ni dai zan tafi.
Ke? Wannan ce yar aiki?
Ita ce, ka ganta yarinya ko? To da Allah idan ta yi ba daidai ba, a ɗan ja mata kunne saboda ka san halin yara fa.
Eh?
Ni dai, to.
To, fatan alheri.
Shikenan. Sai an jima.
To, na gode ƙawata.
Sai an jima.
A huta gajiya. To ai ba sani gaba zaki ba, zaki ki fara abin da ya dace ki ne.
Zara, Zara.
One of the best meal da na ci a gidan nan. Ina gaya miki wannan. Ba abin da ya kai shinkafa da wake daɗi idan ya samu mai da yaji, amma yau duba ka gani.
Kai! To sai in ƙara maka abincin.
Ƙara min.
Abin da ya ba daɗi wai an yi da mutum yaji.
In ji waye?
Abin da ya ba daɗi wai an yi da mutum yaji.
Ban gane kana ta binta da kallo ba.
Oh, kai, wala ni mamaki take bani. Wai ki kalli yarinya ba ƙauye ya irin wannan, amma abincinta da launin abincinta bai canza ba daga irin wanda kika saba mana mai daɗi. Na ce anya kuwa ba jiya nan da ta zo sai da ke ɗauki littafin koyon girki kika zaunar da ita kika koya mata duk irin sinadaran da suke sakawa makoshi ya jiƙe, ciki ya cika, makogaro ya taushi, duk sai ke koya mata. Kawai na ga abincin.
Kaga, dan Allah dan Annabi, ni ya isa haka. Idan zaka min hiran wani can a waje ka min hira, ka daina min hiran yar aiki. Ban gane ba, yau ka fara cin abinci mai daɗi a gidan nan? Ko wulaƙanci ne?
Wato, alan guburo akwai abin da baka fahimta ba. Ita fa anti da kake gani tana da kishi har da na siyarwa. Wannan yarinya fa ba a 'yar ƙauye ta zo ba, kuma ba ma a 'yar aiki ta zo ba. Dan ran da yarinyar nan ta zo gidan nan, wallahi baka ganta ba, fes fes da ita. Anti ce ta mai da ita haka, kuma ta yi mata haka ne saboda kai.
Ha, saboda ni kuma?
Ai kishi take a kanka, ta mai da ita haka. Ni kuma bata san cewa hakan da ta mai da ita ba saba min ta yi.
Ban gane saba maka ne ba. Ta ya matsalar yar aiki zama matsalar ka?
Wallahi zaki bayani.
Kun ga, ni fa ba zan iya wa tsokale tsokalen ku ba. Ni dai abin da na sani shine zan je in shirya in fita in nemo mana kuma abin da za mu ci da daddare.
Mun ga gaya maka ne ba.
Amma yarinyar nan ita za ki ƙara ba girki. Tabbas.
Yar aikin gida na, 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 yar aikin gida na. Wai mene yake faruwa har haka take faruwa? ‘Yan mata ku gyara zafin kishi.
Kai me kake ta kallo na haka ne?
Me kika ce?
Na ce me kake kallo na?
Me yasa zaki bani irin wannan umarnin?
Ba na son damuwa.
Damuwa kuma?
Eh, damuwa. So nake na mai da hankali na a cikin gidan nan. Na yi aiki na saboda ba na son duk wani abu da zai kama matsala a ciki.
Duk da dai ban shirya yin magana ba, amma kin sa ni dole sai na furta abin da ke cikin raina.
Tun jiya na ga take-taken ka kuma na fahimci kana da manufa a kaina.
Zara, tun da nake a duniya ban taɓa ji na kamu da son wani abu lokaci guda ba sai a kanki. Ina son ki Zara. Na san za ki ga kamar na fiye zaƙewa ko?
Na ji daɗi da ka bayyana kanka don haka da wuri. Ba na son wani alaƙa da zai shiga tsakanina da namiji a cikin gidan nan, ba na so.
Zara, Zara.
Tun da kika zo gidan nan, jikina yana bani cewa za ki taka wani muhimmiyan matsayi a cikin gidan nan. Amma jikina bai bani ba, ban gano inda sa'ar take ba sai yanzu. Nura ya shaida min tunaninsa a kanki, sannan kuma ya faɗa min irin amsan da kika bashi. Shi ne ce bari in zo da kaina in wayar miki da kai ki gane irin alherin da ke cikin wannan al'amari.
Na shiga uku Hajiya.
Ban gane kin shiga uku ba, me kike nufi? Kin ga, kada hankalin ki tashi, ki yi tunanin a matsayin ki na yar aiki haka ba zai iya faruwa da ke ba. Ai dare dare ɗaya Allah yakan yi bature. Wallahi kar ki damu, kin gani da mijina Jafar babu abin da muke so irin farin cikin sa.
Ina ɗauke da larurar da wani mutum ba zai soyayya da ni ba ko ya aure ni. Amma don Allah kar ki tambaye ni wani dalili, ki yi haƙuri ki gafarce ni.
Ba kya so in sani kuma sirri ne? Kada ki damu. Ba damuwa, ba damuwa. Za mu yi magana da Hajiya Binta.
Amma tun da nake da ke baki taɓa ɓata min rai irin yau ba. Ki iya kallon tsabar idona? Kina gaya min cewar wai 'yar aiki har kike danganta ta da ƙanina ɗan uwana?
Haba Jafar. Shi fa ya ce yana son ta fa. Gani ne kuma duk farin cikin yaron nan shi kake buƙata. Yasa ma tunkare ka da wannan magana.
Na kula babu hankali a jikinki. Idan kuma akwai hankali a jikinki, ki gaya min.
Da hankali a jikina ƙwarai kuwa.
Idan kuwa akwai hankali a jikinki, ina buƙatar ki bani gamsasshiyar amsa daga wannan tambayar da zan miki. A ina yarinyar nan take? Me asalinta kuma daga ina take?
Gaskiya ban sani ba, amma Binta ai ta san cikakken labarinta.
Wannan kaɗai ya ishe ki amsa. Ki tabbatar cewar daban suke. Sai an jima.
Allah baka haƙuri, Jafar. To. Kai. Gaskiya wannan abin yana matuƙar bani mamaki. Haba, yanda Jafar yake martaba bukatu matuƙar daga gare ka ne. Amma ya kasa fahimta ta kan wannan magana. Gaskiya barin sake mishi maganar Zara ba. Don idan na ci gaba da mishi maganar Zara, wallahi sai na rasa aure na.
To yanzu anti, menene mafita?
Ni wallahi.
Babu wata mafita, Nura. Jafar ya kira ni ya faɗa mun komai da halin da kuke cikin gidan nan. Don haka na ga ya kamata a ce na zo na warware wannan matsalar tun tana karama bata kai ko ina ba.
Haba ƙawata, ko ba komai ki zauna ba. Ai shirin zaune ya fi na tsaye.
Bana jin zan iya ƙara gaya muku wace ce Zara a gidan nan bayan matsayinta na 'yar aiki a nan. Matsalar Zara bata shafe ku ba. Kuma bari in gaya muku, wallahi idan dai har Jafar ya yadda ya saka hannunsa a cikin maganar nan ta aure, babu hannuna a ciki.
To ita ma Zara bata ɓoye labarinta ba. Da matsalar da take tattare da ita, da shi take kafa hujja.
Dole ta gargaɗe ka, saboda matsala ce babba, ba ƙaramin magana ba ce.
Kar ki tona min asiri, anti. Gwamma tun wuri ki maida ni ƙauyen mu tun kafin su san halin da nake ciki. Don Allah kar ki tona min asiri tun kafin su mun korar wulaƙanci.
Kin ga ƙawata, ƙyale ta. Kada ki tona mata asiri tunda ta ce ba ta so a batta. Amma ba zai ba matuƙar tana zaune a cikin gidan tare da mu. Dole sai kin ba mu tabbaci a kanta.
Yar aikin gida na,
Ba zai yiwu ba.
Ba ta shafe ku ba.
yar aikin gida na, yar aikin gida na.
Kaga. Magana ta gaske. Ni yau na cire hannuna a tsakaninku. In har yanzu kai hankalinka yana kanta, sai ku ci gaba ku yi rayuwarku. Ni da na daina sa bakina a cikin maganan aurenku. Zara, lafiyanki? Kina ta hayyacinki kuwa?
Ke zan tambaya, kina cikin hayyacinki? Kin mai da ni kamar wata sakarya mahaukaciya saboda ina aiki a ƙarƙashin ki. Dibi inda kika zazzane min fuskata kamar wata dodaniya.
Ke, tun da aka kawo ki aiki a gidan nan, sanda na zayyana miki sharuɗa na kika amince. To ai ba rufe miki ƙofa ba, babu kuma wanda ya kama kafanki. Ai sai ki bar gidan ko?
Ai ni ba zan fita ba, sai dai ke ki fita. Jafar ne ya zama nawa, sai na ƙwace shi.
Ƙarya kike.
Ha?
Wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai lafiya?
Na yi wani mummunan mafarki ne. Ina Zara take?
Ya kike magana Zara ƙarfe 3 yanzu na dare fa. Haba. Ya za ki tashi a firgice haka? Dan Allah idan za ki kwanta ki dinga yin addu'a. Akwai addu'o'i da Annabi ya nuna mana cewa duk mutumin da zai kwanta bacci yana yi, kina sakaci da su ne.
Ga abincinka.
A'a, kai. Tantaɗi. To ke abin da ya tabbata kenan.
Ban gane ba.
Kin san an ce abin sa'a ne kare a auri kura. Na yi wani mafarki kin kamun fulawa. Wai ta soyayya.
Amma kai wawa ne. Da ka san ko ni wace ce da baka faɗa min wannan magana ba, da tuna ka daɗe ka nemi gafara an yafe maka.
Charlie. Sunan wani aduro Charlie, kika gauran mari haka. To, ke ba fara aikin nan ce fa. Dama nan bata gaji arziki ba Allah kuwa. Kuma ya arziki ba na Allah ba ne? Ko fato kake sai Allah ya zaka kuɗi ai za ka yi.
Allah. Kin bai wani dunkun dunkun da ke sunan wani memory wai 1 gig. Kin ma da Allah ya isa, Allah ka kore ki ma daga gidan nan.
Na san yadda so yake, musamman ma idan ka neme shi a inda kake tunanin zaka samu kuma baka same shi ba.
'Yar aikin gida.
Wallahi idan da zai yi in so wani ɗan namiji kai ne. Wallahi na san irin yadda kake jin sona a jikin a kirjinka, amma ni na kiyar kan kashi ce. Duk yadda ka kai da suna Nura, babu yanda za ka yi, domin na tabbata ba za ka iya ɗaukar kashi ka saka a bakinka ba.
Haka ne, duk yanayin da za ki kasance, ni ba zan ƙi ki ba. Ba ni da wani burin da ya wuce kullum na samu labarinki. Duk halin da kika shiga, ki ƙoƙarin sanar da ni in har kin yarda cewa ni masoyinki ne na gaskiya.
Kana son ka ji labari na?
Ina so ki bani labarinki.
Na amince zan sanar da kai, amma ba da kalaman bakina ba. A aikace komai zai fito fili.
Zara. Zara.
Hajiya. Wannan yarinyar irin abubuwan da take a gidan nan da izza da kisisi nan da take jijji da kai, to akwai abin da ta taka.
Me kake tunani a kanta?
Ko ma dai menene akai wannan yarinya, kina ji? Ko menene akai wannan yarinya? Wani ɓoyayyen al'amari ne da ba ta so ta gaya miki.
Allah.
Allah kuwa. Sannan ta inda na san yarinyar nan, ta inda ta hau ba ta nan take son sauka ba. Tunda ta same ni a gindin a bakin gate nan ta ɗauke ni da wani mugun mari a wajen nan. To iya nan ma na san yarinyar nan akwai abin da take nufi a zuciyarta. Hajiya, magana nake baki fuskancan kin ce komai ba.
Wallahi nazari nake.
To yanzu dai zan koma wajen aiki na, in koma can bakin gate in ci gaba da aiki na tukunna.
Kada ka damu.
Eh.
Ka koma, zan neme ka.
To ba komai.
Tambayan ki nake so in yi, kuma ina buƙatar amsa cikin gaggawa.
To Hajiya.
Ina so ki sanar da ni sirrin da ke ɓoye a tattare da ke. Sirrin da ba kya so a tona. Ni ina so yau sai kin faɗa mu a cikin gidan nan. Na gaje ɓoye ɓoyen da kike min. Ina so in fahimci ke wace ce ma.
Ki haƙuri Hajiya. Wannan aikin da shi nake ci nake sha kuma nake ciyar da abin da yake cikina.
In bai shafi aiki ba ko in baya cikin ka'idodin da na gindaya miki, to yau dole sai kin yi. Matukar kina buƙatar ki sake zama gidan nan a matsayin yar aiki, to sai kin gaya min wace ce ke kuma me ke tafi da ke. Don ba zai dinga zama da ke a cikin duhu ba.
Ina da ciki wanda bai wuce wata 2 ba zuwa wata 3.
Tashin hankali. To lallai idan magana kike faɗa min Zahra gaskiya ne, to wallahi sai kin san da ni wanda yake da alhakin yi miki ciki. Dan ba zai yi ba. Wannan wani irin abu ne haka? Wa miki cikin nan?
Abin ne babu daɗin ji, ba za ki so ki ji ba Hajiya.
Babu daɗi kuma? Kin ga ba ki da hujjan da zaki ɓoye wannan labarin. Ya kamata ki gaya min waye uban yaron nan. Ba zai yi ba wallahi.
Ga wanda ya min cikin nan ya dawo.
Eh?
Ha. Yau sannu. Ya na ganki a hargitsa haka?
Yawwa, yawwa, dama kai nake jira, kai nake jira, kai kaɗai ne zaka fayyace abin da yake faruwa. Menene dangantakan tsakaninka da yarinya na kuma menene dangantakan da abin da yake cikin cikinta? Sai ka gaya mu, ba zai yiwu ba.
Ban gane me kike cewa ba.
Au, ni kake ce baka gane me nake cewa ba? Ka sani, bari in ga maka faɗin da sanin tasha.
Baka gane ba? To yau zaka gane. Sai ka gaya min abin da ke tsakaninka da wannan yarinya. Wallahi sai ka gaya min. Kuma me dangan ni?
Zara, me kunnuwa na suke jiye mu?
Gaskiya suka gaya maka, Nura. Tabbas ina ɗauke da juna biyu. Kuma ɗan uwanka shi ke da alhakin yin wannan cikin.
Lalle kin zama maciciya amana. Kin ci amana. Ba na ji nan kusa za a samu wadda ta ci amana kamar ki.
Ai da na gaya maka, duk sanda ka san wace ce ni, na san zaka ringa aibata ni. To ina maka albishir da wannan ɗan ba ɗan zina bane ba, ɗan halak ne.
Me ne halak? Babu shakka kin yi nisan da babu abin da zai katange ki ga hallaka face rahamar Ubangiji. Sannan ki sani, kin aikata abubuwa uku munana wanda za su hana ki natsuwa yau ɗinki da gobenki. Kin ci amanarta, kin buƙatta zuciyarta ta hanyar da
Ai dama tsintacciyar mage ba ta magi. Ai wannan da kake ganin ta, bakinta kamar za ta buhe fitilar kwai. Ba mutunci ne da ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zago! Buɗe min gate, buɗe min gate. Wato yarinyar da Anti Binta ta kawo wa Anti Sakina take mata aikace-aikace, ita ce ta tada husumar da yake faruwa a cikin gidan nan.
Kana nufin ka ce Zara?
Wato yarinyar har ikirari take cewa juna biyun da take ɗauke da shi na Yaya Jafaru ne. Wannan shine dalilin da yasa suka tsinci kansu a halin da suke ciki yanzu. Suna ciki muna ta jin hayaniya a tsakaninsu, ba mu san me yake faruwa ba. Daga baya muka zo muka shiga ciki, gaba ɗayansu sai muka tsince su suna cikin jini. Wanda ba mu san a cikin su waye buƙaci su kasance cikin wannan yanayin ba.
Gaskiya ne. Nura, abin da nake so ka fuskanta, ni likita ne. Kuma na fi ƙarfin aboki yanzu. Ni ɗan uwa ne. Why? Because saboda intimacy.